Inna lillahi, akan Aminu J Town ya faɗi gaskiya. Wa'insu sun fito sun ɗaura hoton shi suna ikirarin cewa SS su je su kama shi domin yana ƙoƙarin haddasa faɗa a cikin garinsu, wato Jos. Amma kafin nan, bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
I'm calling on the government of Plateau State. Yes, find this boy. Because he's going to cause a problem in Plateau State that people will never ever be able to contain. Find him. He's an instigator and he's brewing a new terrorist group in Plateau State. With his words on social media. Go through his page and you see the nonsense that he's saying. Instigating violence between Christians and Muslims. Are you mad? I have never come on social media to post somebody, but you guys go and check his page. Ku je ku duba page.
Duk mutanen Jos, ku zo kusa ga shege dan iskan nan. Ku saurari abin ganin da yake yi. Ya ce su ne wanda suke hana tafiya, su ne masu kawo jaraba a Jos. Ka ji bidiyo ɗin nan. Ku so
Kai. Shi yasa ba aka ce arne arne ne, ku wasu irin jakai ne, ku wasu irin dabbobi ne. Ku kun ɗauki DSS ɗin Najeriya su ba su da wani aiki ne, ko kuma su ba su san abin da suke ba? Kuna ta wani bidiyo, kuna ta bidiyo a kama na, a kama na, a kama na, a kama ni. To yanzu ni akwai wani kamu da ba a mun ba ne? Ai na Allah kawai nake jira ai. Ni fa tashin alkiyama kaɗai nake jira yanzu a duniyan nan. Tashin alkiyama. Ga 'yan uwanku can suna tare 'yan uwanmu, 'yan acaɓan sun shiga cikinsu suna buge su. Ga 'yan uwanku can sun tare 'yan uwanmu a Mangu sun kashe. Duk ba ku iya bidiyo ku ce a kama su a ɗauki mataki a kansu ba. Sai ni dan na fito na yi magana na ce Jos garin musulmai ne, wannan kalmar ce ta dame ku. Kuna ta wani bidiyo a kama ni, a kama ni, zan haɗa yaƙi. Haka ake haɗa yaƙi, daga fitowa ka faɗi gaskiya. To dama da muke kun ɗauka DSS ɗin ba sa kallon mu ne? An gaya muku dabbobi ne su? Ina maganar laifi a nan? A ina na ce a yi faɗa? Duk wanda kaga yana maganar yaƙi a yi yaƙi bai santa ba ne. Na ga yaƙi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ɗan Jos ne ni, ba za ku ga yin yaƙi ba. Duk wanda kaga yana maganan a yi yaƙi ko yana son tashin hankali bai san tashin hankali ba ne. Akwai masifar da in ka gani baka ƙara fatan ka ganta. Yaƙi ba ma buƙatar mu ƙara ganin ta, ba ita bace fatar mu a jihar Plateau. Damuwan mu a zauna lafiya. Amma ku sani ƴan uwanku da ke tara mutane innocent daga wani gari suna kashe su, suna hurga su ruwa. Ku tashi ku yi kira akan a hukunta su, ku barranta kanku da su. Duka fa da na shiga page ɗinku da kuke ta a kafi a kama ni, a kama ni, ban ga fa wani bidiyo reasonable da kuka yi kuke kira ga gwamnatin jihar Plateau akan ta ɗauki mataki akan waɗanda suke kashe mutane, suke ɓata wa Kiristoci suna. Duk Kiristan da ke bin koyarwan Yesu Almasihu wallahi ba zai tara wani ya kashe shi ba, saboda babu a inda Bible ɗinku aka ce ka ɗau makami ka kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Duk cikakken Kirista. To duk wanda zai tara mutum ya kashe shi bai ji ba bai gani ba, wannan arne ne, kafiri ne, an faɗa, Allah ya tsine masa albarka. Wawaye kawai. Ku zo ku ta wani bidiyo wai a kama ni, a kama ni, da na yi me? Ku je ku yi magana a kama wanda suke kashe innocent mutane ba su gani ba, suna ɓata wa addinin naku suna. Mu duk wani kidnapper da yake kidnapping mun barranta kanmu da shi, ba ma tare da shi. Haka duk wani dan Boko Haram, dan waye da yake da'awa da sunan musulunci yana cutar da al'umma, ba ma tare da shi, kuma ba namu ba ne, kuma ba musulmi ba ne. Ku dinga bambancewa, akwai musulmi, akwai dan musulmi. Wani tsinannen da kun gan shi kun san iyayen ne musulmi, amma shi bakin kafiri ne tsinanne.
Da fatan dai kun ji duk abin da ke faruwa. To sai dai mu ce Allah ya taimake shi akan gaskiya da yake faɗa. Kuma Allah wato ya shiga tsakanin nagari da mugu. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai